والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa masu albarka, yana daga cikin dace ga bawa musulmi ya zamo mai riƙo da wahayin Allah tabaraka wa ta'ala da ya yi wa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin Alƙur'ani. Sannan haka yana daga cikin mafi tsananin taɓewa da hasara mutum ya juya ma dokar Allah da hukuncin Allah baya, imma wajen kore ta gaba ɗaya, ko kuma tawilinta, ko kuma canza mata ma'ana daga ma'ananta na haƙiƙa. Wannan asali hanya ce ta Yahudu, tare da yadda suke mu'amalantar umarnin Allah tabaraka wa ta'ala da kuma haninsa. Shi yasa a cikin Alƙur'ani Allah ya maimaita mana ƙissar wasu al'umma daga cikin al'ummomin da aka wuce a baya. Su ne mutanen da ake kira ashabus sabat, mutanen ranan Asabar. Wasu mutane ne da aka yi a zamanin Annabi Musa alaihi salam. Allah maɗaukakin sarki ya azabtar da wayannan a dalili saboda karan tsaye da suka wa shari'arsa da kuma dokokinsa da hukunce-hukuncen da ya saukar a cikin shari'ar da ya bai wa Annabi Musa alaihi salam. Ta hanyar wannan suka halitta wa kansu abubuwan da Allah ya haramta, suka haramta ma kansu abubuwan da kuma Allah ya halitta. Allah bai maimaita mana labarin waɗannan mutanen a cikin Alƙur'ani ba, she saboda abin da ya faru da su ya zame mana izina, abin da ya faru da su ya zame mana wa'azi, abin da ya faru da su ya zame ma masu imani gargaɗi, don kar su ma su afka a cikin wasa da shari'ar Allah, wasa da dokokin Allah, wasa da alfarmomi waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya kulle, gudun kar abin da ya faru da waɗancan al'ummomi na baya su ma ya faru da su. Ambato na farko da Allah ya yi game da wannan al'ummar ta ashabu sabat a cikin Alƙur'ani shine a cikin Suratul Baqara. Allah Maɗaukakin sarki daga aya ta 65 zuwa ta 66, Allah ya ce: "Walaqad alimtumul ladhina a'tadaw minkum fis sabati." Ai kuna da labari, kun ji ƙissa da tarihin wa'annan da suka ƙetare iyakar Allah, suka taka dokar Allah akan ranar Asabar. Da suka taka dokar Allah, Allah ya ce: "Faqulna lahum," she muka ce da su, ai a matsayin ukuba da azaba, "kunu qiradatan," ku zama birarra, khasi'ina, kuma kaskantattu. Wannan azaban na juya halittansu daga ‘yan adam zuwa birarra kuma kaskantattu, Allah ya ce: "Faja'alnaha nakalan lima baina yadaiha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin." Allah ya ce she muka sanya wannan ya zamo azaba ga waɗanda suke tare da su a wannan zamanin don sun ga abin da ya faru. Haka kuma ya zama wa'azi ga waɗanda za su zo bayan su sun tafi. Allah ya ce kuma ya zama jan kunne da gargaɗi ga masu tsoron Allah. Shi yasa a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mana, Allah ya farlanta farillai, ya ce kar ku yadda ku tozarta su. Sannan Allah ya wajabta wajibai, ya ce kar ku yadda ku walakanta su. Sannan wa hadda hududan, Allah ya iyakanta wa'yansu iyakoki, ya ce fala tantahikuha, kar ku yadda ku ƙetare waɗannan iyakokin. Domin duk ƙetare wata iyaka ta Allah tana da aƙiba, tana da consequence, abin da za ta jawo. Shi yasa doka mafi girma ita ce dokar Allah tabaraka wa ta'ala. Duk wata dokar da ba ta Allah ba, kaga dai in ka bi ta babu wata lada da za a baka ko a saka aljanna. Sannan haka in ka bijire mata baka bi ta ba, in an san baka bi ta ba ne za a iya hukunta ka, in ba a ga inda ka taka dokar ba ta taku. Amma ta Allah fa, ko a ƙuryar ɗakin ka ka shiga inda babu mai ganin ka ka taka dokar Allah, to hukuncin Allah na iya kama ka.
Ba kai kaɗai ba, waɗanda ma suke kewaye da kai, suke zaune tare da kai, abin zai iya shafan su, alhali babu wanda ya san inda kai. Shi yasa doka mafi girma da ya kamata a kiyaye, a tsare, babu kaman dokan Allah, kuma a wajen waɗanda suke su ne musulmi. Shi yasa su waɗannan ashabu sabat kin, abinda wannan ayoyin da muka karanta suka karantar da mu shine Allah maɗaukakin sarki ya ma wannan al'ummar uquba da azaba ta hanyar shafe su, ya juya halittansu daga ‘'yan adam ya mayar da su birarra. Allah Ubangiji ya tsare mu. Sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kuma ta tabbatar mana cewar bayan Allah ya musu wannan uqubar, ya musu wannan azaban, ba su sake hayayyafa ba. Masu cewa wayannan birarran da Allah ya mayar da ashabu sabati ai su ne kakanni ko asalin nau'in birarran da ke duniya a yanzu, wannan magana ba gaskiya ba ne. Saboda su wayannan al'umman da Allah ya shafe halittarsu ya mayar da su birarra, bayan wannan kuma shi Allah ya halakar da su, bai bar ko ɗaya daga cikinsu ba, balle kuma su sake yaɗuwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, yace bayan Allah ya shafe mutanen ashabus sabati, bai bar musu kuma wata nasaba ko kuma wata baya ba, ma'ana shi da ya halakar da su ga baki ɗayansu. Wannan ƙissa ta mutanen Asabar, Banu Isra'il daga cikin al'ummar Annabi Musa alaihi salam sun taki dokokin Allah masu yawa. Allah ya kafa musu doka su taka,